إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا الثلاثة wacce take 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta daidai da 10 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله عزيز حكيم.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wata'ala bayan a can baya ya gaya mana iddatul wafati, iddar da ta kamata mata waɗanda aka rasu aka bari su yi wata 4 da kwana 10. To shine a nan kuma Allah subhanahu wataala ya kawo aya makamanciyarta. Amma kamar yadda na faɗa ran nan, shi Alƙur'ani dama daga cikin abubuwan da yake ɗauke da su akwai nasikh wal mansukh. Daga cikin abubuwan da wanda zai fassara Alƙur'ani yayi tafsiri ya kamata ya sani akwai ma'rifatun nasikh wal mansukh. Nasikh shine aya wadda ta shafe hukuncin wata aya. Mansukh shi kuma shi ayar da aka shafe hukuncinta. Shafewa kala kala ne. Akwai shafe hukunci amma a bar karatu, akwai shafe karatu amma a bar hukunci, akwai shafe karatu da hukunci gaba ɗaya. Kamar wannan kaga an bar karatun amma an shafe hukuncin, kamar irin ayar wasiya da muka karanto, wasiyatal wadda makaranta, kutiba alaikum idza hadara ahadakum mautu in tara khairan alwasiyatu liwalidain. An shafe hukuncin amma karatun na nan. To wannan tana daga cikin irin ayoyin da karatun na nan amma an ɗauke hukuncin, an canza shi da wani hukuncin wanda shine wanda muka riga karantawa. Wannan ita ta fara sauka, amma waccan a jeri wajen rubutu ita aka fara sawa, amma dai wannan ita ta fara sauka dangane da mata waɗanda aka mutu aka bari. Ita ko wannan wadda ta sauka daga farkon abin da Allah yake cewa wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda aka cika kwanansu daga cikin ku suka yi wafati suka mutu, wa yadharuna azwajan, sai ya zama sun bar mata. Da suka bar matan nan, to abin da ya kamace su falyusu wasiyatan kenan li azwajin, si wasiya ga matan nasu. Wasiyar da za su shine mata'an ilal hauli, si wasiyar ajiyar da su daɗi cikin dukiyarsu har zuwa shekara guda, a ba su ci da sha da tufafi da gurin zama shekara guda. Mata'an ilal hauli, Allah ya ce ghaira ikhrajin, kuma banda fitarwa daga gidan miji inda suke, kar a fitar da su, su ci su sha da gurin zama duk cikin dukiyar miji. Lallai ne mijin ya wannan wasiyya. Fa in kharajna, Allah subhanahu wataala ya ce idan su suka fita da ganin damar su, ba fidda su kai ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu laifi gare ku ku waliyai cikin abin da su matan suka aikata wa kawunan su bil ma'rufi, da kyautatawa, da abin da yake sananne a shari'a, wanda sun fita sun gama takaba, to kuma za su je Su ci gaba da kwalliya da sa kaya masu kyau wanda zai kwadaitar da masu neman su su zo neman auren su. Wallahu azizun, Ubangiji Allah gagararre ne, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima ne a cikin dukkan ayyukansa. To abin da aka shafe a ciki, maganan wasiya, an shafe ta da maganan ayar gado. Kamar yadda waccan aya ta wasiya da makaranto baya, ita ma aka ce an shafe ta da ayar gado, to ita ma wannan magana kai wasiya a yi mamaci kaza, a yi kaza in ka mutu, to wannan shi ma an shafe ta da ayar gado. Magana cewa kuma mata'an ilal hauli da ya nuna idda su za su yi zuwa shekara guda ne, kamar yadda haka ake yi jahiliya har zuwa farkon musulunci kafin hukunci ya zo, sai aka shafe ta da arba'ata ashhurin wa ashra. Yatarawwal ladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Da shekara guda ake yi, wata 4 da kwana 10 sai ya soke maganan shekara guda. Da wasiya ake yi, babu tsayayyen maganar gado. To amma da Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hazzul unsayin zuwa ƙarshe, tunda ma'aurata ne, kuma ya saukar da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn wa lahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. To shikenan maganar gado ta zo. In miji ya mutu an san gadon matar shi, inda ƴaƴa an ba ƴaƴa duk an sani. In mata ta mutu an san gadon mijinta, inda ƴaƴa in babu kowanne an san abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To kenan zuwan ayar gado ta soke maganan wasiya. Zuwan wannan ayar cewa arba'ata ashirin wa ashira, wata 4 da kwana 10, ta soke maganan shekara guda. Amma dai ayar tana nan ana karantawa ta abudan, kuma in an karanta za a samu lada. Amma wancan hukunci da muka karanta shine yanzu duk matar da mijinta ya wafati, to za ta zama sauraro da kanta wata 4 da kwana 10. A cikin wannan wata 4 da kwana 10 za ta yi takaba ta hanyar rashin ado da rashin kaya masu kyau da sauransu. To amma kamar yadda muka faɗa nan, wannan a haƙƙin wasu matan ne. Akwai waɗanda Allah ya keɓance da cewa su idda su ba haka take ba, musamman mata masu ciki. Su mata masu ciki, Allah subhanahu wataala ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'ana hamlahunna. Mata masu ciki idda su shine su haifa cikin su. Saboda haka idda za ta iya tsawaita, za ta iya takaituwa. In za a shekara 4 sannan ta haihu, sannan ne za ta gama idda. In za a rasu da safe ta haihu da yamma, shikenan ta gama idda. Su idda su ba ta cikin ya tarabbas na bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya samu dace. A cikin karatun da muka jiya na magana sakin mata kafin a shafe su da kuma bayan an shafe su, da kuma kafin a shafe su gaba ɗaya, wato kafin a yanka sadaki da kuma bayan an yanka sadaki. To bayan mun tashi, wani dan uwa yake tambaya, wanda gashi bai ma zo ba yau, sai dai saurara a media, cewa to wai idan kuma mijin ba sakin ta ba, mutuwa ya fa? Na ce tambaya ce mai kyau wannan. An ɗaura aure, mijin bai riga ya kwanta da matar ba, wai sai ya mutu, kamar abin da ya shafa ruwa ko kwanaki a Kano an yi wannan. An ɗaura aure, an yi komai, an gama, an taho ɗauka amarya, a hanya kawai mijin ko hypertension ne ko kuma wani dai bugun zuciya ne dai, kafin a zo dai shi ya rasu. Kaga tun kafin ma aka, amma dai an ɗaura aure. To mutane suka dinga tambaya, to yanzu ya magana kenan, yanzu ya kenan, ya magana sadaki da ya bata? Ba ma shi aka fi tambaya ba, ya magana gado, ya rabu da ita ta hanyar ya mutu amma bai kwanta da ita ba. To amsar wannan tambaya shine za ta yi gado, za ta yi gado, kuma sannan sadaki ta cinye sadaki. An gane ko? Za ta yi gado kuma sannan sadaki ta cinye sadaki. Gashi kafin a tare ne bai kwanta da ita ba, amma ya mutu. Saboda haka ta cinye sadaki, kuma sannan za ta yi gado kamar yadda matan shi da suka zauna suka yi 'ya'ya da shi da yawa za su yi gado. Saboda malaman fiqh suna da ka'idan almautu kaddukhuli. A riƙe wannan da kyau, za ta taimaka. Almautu kaddukhuli, ita mutuwa kaman dukhuli ne. Wannan mutuwar da malaman fiqh sun ɗauka a matsayin kamar ya kwanta da ita ne. Saboda haka za ta yi gado idan ya zama mutuwa mijin yayi. Wannan shine. To Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan Wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, wallahu azizun Hakim. Na'am.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Ga mata waɗanda aka saki akwai jin daɗi da za a ba su, jiyar da su daɗi, bil ma'rufi shar'an, da abin da aka sani a shar'ance, a al'adance, cewa wannan abin an ba mace, an ba ta jin daɗi ne, an jiyar da ita daɗi. To in aka saki mace za a ba ta wannan abin, mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Wannan haƙƙi ne na wajibi da Allah ya ɗora shi akan masu jin tsoron Allah. Wani zai ce, a to ya aka ji Allah subhanahu wataala ya kawo magana cewa wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu ko wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf? Ya aka Allah a karatun jiya ya kawo magana ajiyar da mata daɗi in an sake su, kuma ya aka kuma nan aka sake maimaita cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf? Allah ya sake maimaita maganan in an saki mace a bata jin daɗi, wanda jiya har muka kawo kissan Alhassan ibn Ali da matarsa. To malamai suka ce Allah ya sake maimaitawa ne saboda can farko waccan wa matti'uhunna al musi qadaruhu, kai tsaye ana maganan matar da aka saka tun gabanin a tare da ita ne, ko ba a kwanta da ita ba, sai dalili ya gitta za a sake ta, ko an yanka sadaki ko ba a yanka ba, shine da Allah ya faɗa. In ba a yanka sadaki ba, wa matti'uhunna kawai al musi qadaruhu al muqti qadaruhu. In an riga an yanka sadaki, fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga can ana maganar mata waɗanda aka saki ne ko? To dan kada wani ya ce kawai wannan mutu'a din da za a ba da iya matan da aka saki gabanin a tare da su, su kadai za a ba wannan mutu'an, sai Allah ya ce a'a, walil mutallaqati. Wannan kuma tana magana ga normal mata wanda kila ma an yi 'ya'ya da su ko duniya kuka haife da su, ran da ka sake ta akwai wannan mata'un bil ma'ruf din, kawo jin daɗi a bata na kuɗi, dukiya maɗuɗuwa wadda za a ɗan ɗora karayar da ke zuciyarta, wadda za a ɗora wannan kaɗaicin da za ta je ta yi da zawarci, a kawo wani abu a bata wanda a al'adance, a shar'ance dai za a ce lallai wannan an kyautata mata. Haƙƙan alal muttaqi, wannan haƙƙi ne na wajibi akan masu jin tsoron Allah. Ka ji bambancin wancan jin daɗin, shi ana maganan mata ne wanda aka saki ba a tare da su ba, ko an yanka sadaki ko ba a yanka ba. To wannan kuma Allah dan ya nuna cewa walil mutallaka, a duk matar da aka saki ko ƴaƴa nawa kai da ita, tana da wannan haƙƙin na ajiyar da ita daɗi, a kyautata mata, a yi rabuwar arziki, kada a yi rabuwar tsiya. Wanda a nan muka faɗi irin kyautatawar da Alhassan ibn Ali ya yi ma matarsa bayan ya sake ta, ko mun faɗa nan jiya cewa ya ba ta dirhami 10,000 bayan cikon kuɗin sadakinta da ba a bata ba, aka haɗa aka bata. Amma saboda kalma mai daɗi da ta yi, ta ce wannan ai mata'un qalilin ne min habibin mufarak, sai yake cewa laula anni tallaqtuha thalathan la raja'atuha. Mun faɗi duk kissa abin da ya faru jiya, cewa an assassinating mahaifinsa, an kashe shi sai na Ali, an shahadantar da shi. To kuma shi an naɗa shi Alhassan a matsayin khalifa, amirul mu'minin. Shigowar da shi ke da wuya, sai matarsa ta ce litahani akal khilafatu ya amiral mu'minin, tana taya shi murna an bashi halifanci. Sai ya ji haushi cewa baban nawa a kashe shin, yuqtalu Ali ibn Abi Talib wa taquli haka, an kashe Ali dan Abi Talib din shine ke faɗin haka. Yace to ki je, inni dallaqtuki thalasan, na sake ki saki uku. To bayan ta gama idda ne ya aika mata da wannan mutana dirhami 10,000 da sauran sadakinta. To shine ta wannan kalmomi wanda da dan aikin ya gaya masa, ya ce ba dan na yanke sakin ba gaba ɗaya, na yanke igiyoyin da na maido ta. To kaji bambancin wannan mutu'a ta wannan aya da waccan. Waccan matan da aka saki kafin a tare da su, wannan kuma ko ƴaƴa nawa aka yi da su, Allah subhanahu wataala kaga kenan duk matar da aka saki, da wadda ake da ƴaƴa da wadda ma ba a kwanta da ita ba, duka suna da wannan haƙƙin mutu'a ɗin, in ji Allah subhanahu wataala. Can Allah ya ce haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Nan kuma Allah ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu jin tsoron Allah, su ne kadai za su yi wannan abin. To Allah ya taimake mu, ya sa mu cikin muttaqun, ya sa mu cikin muhsinun. To an gama da maganan abin da ya shafi usra, family da komai, an gama gaba ɗaya. In aka bi wannan hanyar da Allah ya ba da, za a zauna lafiya. In an samu matsala ga yanda za Allah ya ba da magani. To yanzu kuma za a fito, Allah zai yi ishara zuwa ga kuma wata hanya wadda in ba a bi ta ba kuma al'umma ne gaba ɗaya ba za su zauna lafiya ba.
Ga hanyar da za a bi a yi jihadi fi sabilillahi, a daina tsoron mutuwa. In wasu za su takura muku su hana ku addinin ku, to Allah ya shar'anta a yi yaƙi. Kuma yaƙin nan kada tsoron mutuwa da tsoron asara da suka ya hana aje a yi. To Allah, kaga an yi magana akan aminci na usra, family, to yanzu kuma za a yi magana na mujtama, na al'umma ne baki ɗaya. To mu je, malam.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Ashe ba mun kai ba ma. Allah ya ce yadda kaji Allah yana ta faɗi wannan hukunce hukunce, kamar haka ne Allah yake ta bayyana muku ayoyin shi filla filla dan ku hankalta, ku lura da abubuwan da ke ciki, ku yi lura ku da abin da ke ciki. To yanzu ne Allah subhanahu wataala zai karanta mana, ya gaya mana abin da yake na al'amarin hukunce hukunce a ɓangaren yaƙi na.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allahu akbar. To wannan aya Allah subhanahu wataala yana ba kissanta mana wato kissar wasu mutane ne daga cikin Banu Isra'il, wanda mutanen wato Annabi Hizqil. Annabi Hizqil, su mutanen Annabi Hizqil, abin da malamai suka fi faɗi cewa annoba ce Allah ya sauka a garin. Da Allah ya saukar da annoba, kawai sai suka kasa haƙuri. Ka san a ƙa'idar shari'a, idan annoba ta faru kana guri, to ba a son ka fita, ka zauna, ba za ka guje ma ƙaddara Allah ba. Idan kuma baka a gurin annobar ta faru, to kaka ce dole sai ka shigo gari. Shi kuma wannan ba za ka ce ai abin da Allah ya so shi zai kasance, a kakka shiga, shari'a ba ta yadda ba. To su annoba ta kama garin da suke, sai suka yi gungu, suka yi ayari, suka tashi suka fita, suka bar garin dan jin tsoron mutuwa. To da suka fita shine Allah ya ce, ahab, tsoron mutuwa kuke yi? Sun fito a hanya, sai da suka yi kwana 8 suna tafiya, sun bar garin da suke. Sai Allah ya ce kawai, to tunda mutuwa kuke tsoro, duk ku haɗu ku mutu. Sai suka faɗi gaba ɗaya suka mutu, sai da suka yi kwana 8 a mace. Sannan Annabi Hizqil ya yi ta magiya, ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta magiya, ya yi ta roƙon Allah, sai Allah ya tada su. To bayan Allah ya tada su kuma shine sai suka yi kai lokaci mai tsawo, suka rayu zamani mai tsawo. Kaga Allah ya nuna musu ashe ita mutuwa ba a guje mata. Allah ya shimfiɗa da wannan aya ne tunda maganar yaƙi za a yi gaba. Ashe idan yaƙi ya kama fi sabilillahi za a yi, a fita a yi kawai, kada tsoron mutuwa ya sa haƙi. Ita mutuwa ko kana tsoronta ko baka tsoronta, in lokaci sai ka mutu. Zuwa yaƙi ba shi ke sa a mutu ba, zama a gida ba shi ke sa a ƙi mutuwa ba. An gane ko? Wajen ga yaƙi ka ƙi zuwa, sai wanda zai je yaƙi a gama yaƙe-yaƙe da shi ya dawo gida, kai da kai gida lokacin mutuwa yayi ka mutu. Ga Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid yayi yaƙi tun gabanin musulunci, yayi yaƙoƙi tun a jahiliya iri-iri, an yi yaƙi da shi, an san shi sadauki ne, jarumi ne. Shi ne ma wanda aka samu matsala da shi a yaƙin Uhudu, lokacin da manzo Allah sallama ya ɗora mutum 50 ɗin nan wanda a kan dutsen nan da ake ce ma Jabalur Rumat, ya shugabantar da Abdullahi ibn Jubair, ya ce su tsaya kan wannan dutsen, kar ku sauko, ko mun ci nasara ko an yi nasara akan mu, ku tsaya. To da aka fara yaƙin Uhud ne, da aka kara yaƙi tashin farko, sai musulmai ya zama sun yi nasara akan kafirai, kafirai sun juya. To da kafirai suka juya, sai waɗannan mutum 50 wasu sai suka ce, to ai an gama yaƙi. Da suka ga musulmai na ta kwasar ganima, ai an gama yaƙi, kawai mu sauka. Wasu suka ce a'a, Annabi fa ya ce koya ta kaya kan mu sauka. Fiye da rabi suka sauka. To shi kuma Khalid, nan musulmai sun raka kafirai sun arce, nan kuma Khalid bin Walid sai ya hangi dama nan inda Annabi ya aje wannan mutum 50 din wani guri ne wanda za su riƙa kallo duk wanda yake tahowa. Lokacin ba irin abin hangen nesa da waye da za a ga hango abokan gaba. Wata dabara ce ta yaƙi, Annabi ce tsaya nan, su 50 su kewaye suna kallon mai tahowa. To Khalid bin Walid da ya ga fiye da rabi sun sauka, kawai shi kuma sai ya ɗebo runduna daga can bayan dutsen, sai ya zo wanda suke kai sai ya kashe su kawai, sai ya danno da tawaga. Yanzu kafirai da sun ruga Musulmai sun bi su, amma Khalid ya yi ɗauki ta nan wajen da rundunar shi, sun kashe wa'annan, sun taho. Su kuma kafirai da suka fahimci ga Khalid nan ya taro su ta tafi, suka juyo. Yanzu waye a tsakiya? Musulmai. To ai nan ne fa aka yi karan battar da aka yi, sai da aka shahadantar da sahabban manzon Allah kusan mutum 70. Dalilin me? Dalilin saba umarnin manzon Allah. To mahallin shahid da yasa na kawo wannan magana, shi dai Khalid ibn Walid ɗin nan shine wannan gwagwarmaya, shine ya kawo dalilin karewar wannan yaƙi da kuma saba umarnin manzon Allah da aka yi. To ya zo kuma ƙarshe ya musulunta, aka yi yaƙoƙin musulunci da shi da yawa, har manzon Allah ya wafati yana nan, har sai da Abubakar ya wafati yana nan, ya halifanci yana nan, ya wafati, har halifancin sai da Umar, Khalid ibn Walid yana nan. Amma duk wannan yaƙe-yaƙen da aka yi bai sa ya mutu ba, tun da lokacin mutuwar shi bai ba. Sai haka nan ba ma a wajen yaƙi ya mutu ba, a gida ma ya mutu akan gadon shi, wanda sanda zai mutu an ce yana kuka, ya ce, "Allah sarki, na halarci yaƙi kaza, na halarci yaƙi kaza, na yi kaza, amma wayo ni ne zan yi mutuwar mata a kan gado." Yana kuka, shi ba mutuwar fagen dagaye ba. To ma'anar wannan shine duk karan battar da za a yi a wajen yaƙi ba ta sa a mutu, sai in lokacin mutum mutuwar shi yayi. Haka nan annoba, duk gwagwarmayar annobar da za a yi, idan lokacin mutuwar ka bai ba, ba ka mutuwa. Saboda haka kwantar da hankalinka, in ana annoba kar ka ce za ka fita, in kuma ba ciki kake ba, ka ce za ka shiga. Shi yasa sanda sai na Umar ya zo zai shiga wani gari ana wannan yanayin annoba, sai aka da tawaga, sai aka ce, "Ya amiral mu'minina, garin nan fa ana annoba." Sai ya ce masahabbai, "Mu koma." Suka ce, "Ya amiral mu'minina, tafirru min qadarillah, zaka guje ma kaddara Allah ne? Mu shiga mana." Yace, "A'a, nafirru min qadarillah ila qadarillah." Eh, za mu guje ma kaddara Allah zuwa kaddara Allah. Tunda Allah bai kaddara muna ciki annobar ta faru ba, to ya kaddara ba mu kenan. To kaddarar da ya ta ba ma cikin abin sai mu koma. Da muna ciki ne, to ya kaddara muna ciki, sai mu zauna. Amma tunda bai kaddara muna ciki ba, to za mu bar wannan kaddara da ta faru ba ma ciki ila qadarillahi, zuwa ga kaddara Allah da ta sa ba ma ciki. Saboda haka haka tsarin shari'a yake. In annoba ta zo kana guri baka fita, in baka shiga ba baka shiga. To su tsoron mutuwa sai yasa suka fita suka bar garin. To shine Allah ya ce su mutu. Bayan sun yi tafiya kusan kwana 8 suka mutu, sai da suka yi kwana 8 a mace, sannan Annabi Hizqil ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, Allah ya tada su. To su wannan mutanen su ne Allah subhanahu wataala yake ba manzon Allah labarin su. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, ya Rasulullahi, ashe ilimi da sanin yanayin mutanen nan da suka fita daga gidajensu bai iso maka ba, bai iso zuwa gare ka ba? Ashe ba ya iso zuwa gare ka ba, ya Rasulullahi? Baka ji labarin su ba, baka ji abin da ya faru da su ba? Ashe labarin su bai iso ila sam'ika, zuwa ga kunnanka ba? Mutanen nan waɗanda kharaju min diyarihim, suka fita daga gidajensu, daga garuruwansu, wa hum ulufun, Allah ya ce su dubannai ne da yawa. Uluf, malamai sun ce akwai jam'i na alaf, akwai uluf, duk jam'in alfu ne, amma alaf jam'ul qilla ne, jam'i ne na karanci, ma'ana alaf wasu 'yan dubannai kaɗan. Uluf kuma jam'i ne na kasra, jam'i ne na yawa. Wa hum ulufun, su dubannai ne da yawa. To malamai sun ce Allah bai faɗa adadin su ba ne, ya ce su dubunnai ne da ya jam'in kasra dan nuna yawan su da kuma ƙayatar da kissa ɗin, mai saurare ya tsaya ya ji ya fahimta. Shi yasa Allah ya ce ta wannan siga, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Allah yana kamar istifhami ga manzo Allah cewa ashe labarin su bai iso zuwa kunnanka ba? Mutanen nan baka ji abin da ya faru da su ba, wanda suka fita daga garuruwan su, su dubunnai masu yawa. Malamai sun ce su 70,000 ne sun fita daga garuruwansu, daga gidajensu, hazar al-maut, saboda tsoron mutuwa. To tunda tsoronta suke, Allah fa qala lahum Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce musu, mutu, ku mutu, duk ku haɗu ku mutu. Bayan sun yi tafiya kwana 8 sai suka faɗi suka mutu. Da suka yi kwana 8 a mace, fa qala lahum Allah mutu summa ahyahum, sannan sai Allah ya raya su. Ya aka Allah ya raya su? Shine wannan abu da na faɗa, addu'ar Annabi Hizqil da ya tayi ta roƙon Allah, sai Allah subhanahu wataala ya raya su, kuma suka rayu zamani mai tsawo. Inna Allah la zu fadlin ala nasi, ko hakika Ubangiji subhanahu wataala ma abocin falala ne ga mutane. Daga cikin falalar shi ne ma bayan ya kashe waɗannan, falalar ce ta sa ya tashe su, ya dawo da su duniya, kuma suka ci gaba da rayuwa, rayuwa mai tsawo. Walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode ma Allah bisa ga ni'imomin da ya musu. In In Allah ya ma ni'ima, yanzu kai da Allah ya kashe kamar su waɗannan bayan Allah ya kashe su kwana 8 suna a mace, kuma Allah ya ce ku tashi, suka tashi kuma suka ci gaba da rayuwa, me ya kamace su? Ai sai bauta ma Allah kawai da gode mashi. To amma dai da yake mafi yawancin mutane ba sa gode ma Allah bisa ga ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu, sai ya zama sun butulce. Kenan Allah baya son mai butulce ma ni'imar Allah. Duk sanda Allah ya ni'ima, so yake a gode mai. Godiya kuwa shine yin aiki na musulunci da imani da Allah, shi ke nuna cewa mutum ya gode. To na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To kaji ko, bayan Allah ya yi shimfiɗa da wannan aya ta cewa shi gudun mutuwa bai sa a ƙi mutuwa, tsoron mutuwa bai hana ka ka mutu, faɗa ma inda mutuwa ce bai sa in lokacin ka bai yi ba ka mutu. Dan ka je, idan kana cikin guri annoba ta faru, wannan bai sa ka mutu sai in lokacin ka yayi. Dan ka guje ma annoba, in lokacin ka yayi dole sai ka mutu. Yanzu da suka guje ma annoba, wannan can cikin annoba amma bai mutu ba, lokacin shi bai ba. Amma su ko yanzu da suka fito ba gashi sun mace ba, in banda Allah ya kaddara za su ƙara tashi. To da Allah ya faɗi wannan cewa duk yanda ta kaya kar ka ji tsoron mutuwa, in lokaci ya za ka mutu, in lokaci bai ba za ka mutu ba. To sai ya goya da magana yaƙi, wa qatilu fi sabilillahi, ku yi jihadi, ku yaƙi kafirai, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, cikin ɗaukaka kalmar Allah, ɗaukaka addinin Allah. Ku yi yaƙi don kalmar Allah ta zama hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka, maɗaukakiya. To ku yi yaƙi, wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi, ku yaƙi kafirai saboda Allah, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Domin yaƙi kala kala ne. An tambayi manzo Allah wa ke yi dan Allah, ya ce to man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu shaja'atan. Wane ne yake yi saboda Allah? Annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yaƙi kafirai saboda Allah, saboda ɗaukaka kalmar Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah azizun, Ubangiji ta'ala gagararre ne ko? Wa alamu Allah sami'un kai, ku sani Allah madaukin sarki mai ji ne li aqwalikum, ga zantuttukan ku, duk abin da kuke faɗi Allah yana ji. Sami'un alim ko kuma mai masani ne game da duk abin da kuke aikatawa, yana sanar da duk abin da kuke aikatawa, yana sane kuma da niyoyinku. Wanda ya fita yaƙi da niyyar ya fita ne litakuna kalimatul lahi uliya, Allah ya sani, wannan za a bashi lada fi sabilillah. Wanda kuma ya fita yaƙi hamiyatan, Allah ya sani. Wanda ya fita yaƙi shaja'atan, Allah ya sani. Ke za ce wallahu sami'un, Allah mai ji ne li aqwalikum, ga zantuttukanku, alimun, masani ne game da abubuwan da kuke aikatawa, ya san niyoyinku ma kai shi ma wa ya alam ma tubduna wa ma kuntum taktumun, ya san abin da kuke bayyanawa, ya san abin da kuke boyewa a cikin zuciyarku. Sami'un alim kenan. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wataala, tunda in aka yi magana yaƙi za a je a yaƙi, jihadi fi sabilillahi kowane iri ne, ko wannan na karan batta da takobi ne, ko sauran ayyukan musulunci ne, Allah subhanahu wataala ya san duka yana buƙatar sai an sa kayan aiki, shine kuɗi ko? Shi yasa ya ce qatilu fi sabilillahi wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum, sannan ya ce wa anfusikum. Kafin ma kawunan ku ku yi da kanku sai kun sa dukiya. Dukiya tana da muhimmanci in za a je yaƙi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana cewa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah sami'un alim. Sai ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, a cikin ku waye zai ba Allah rance, rance mai kyau? Waye zai ba Allah rance, rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira, shi ko Ubangiji ya ninninka wannan rancen gare shi ninki mai yawa, ninke ninke. Karancin ninki in ya ba da ɗaya a bashi 10, ko a bashi 70, ko a bashi 700, ko a bashi 7,000, ko a bashi 700,000, ko a bashi miliyan 7, ko miliyan 70, ko a bashi bigari hisabin, ba tare da lissafi ba. Waye zai ba Allah rance Allah ya ninninka mai? Malamai suka ce me yasa Allah ya ce rance bai ce sadaka ba? Dan a ja hankalin mutane su ba da wannan rancen ga Allah. Sadaka in ka ba da sadaka ai ta tafi, ita ba za ta dawo ba ko?
Amma in aka ce rance fa, duk wanda ka ba rance kana sa ran me zaka ce ba? To shi yasa dan mutane ka san Allah yana son ya jawo hankalin mutane cewa abin da fa zaka ba da a aikin Allah da shi ba fa ya tafi kenan ba, zai dawo. Shi yasa Allah ya ce yuqridullah, waye zai ba Allah rance? Allah ne ya baka, amma yanzu yana neman rance a bashi. Haba, ai ba a hana maba da rago fata ko, in ji Malam Bahaushe. Allah ne ya baka kuma yake neman rance dan ya kwadaitar da kai cewa rance in an ba da shi za ka zo ka anshi abinka. To waye zai ba da in ninninka masa? Wanda ya ba da ko zai je ya samu sakamako wajen Allah. Wanda aka nemi ya ba da rance ya ki badawa zai je ya ci zai yatsa a lahira. Shi yasa Allah subhanahu wataala a ranar lahira zai ce, ya kai bawa na wane, istat'amtuka falam tut'imni, na nemi ciyarwarka baka ciyar da ni ba. Ya Ubangiji, ya zan ciyar da kai alhalin kai ne ubangijin talikai? Allah ya ce, a istat'amaka abdi fulanun, bawa na wane ya nemi ka ciyar da shi baka ciyar da shi ba. Allah ya ce da ka ciyar da shi da ka samu sakamako a wajena. Kaga ashe an nemi ka ba da rance a duniya ka same shi a lahira, baka ba da ba. Allah zai ce ya kai wane bawa na ne muka tufatar da ni baka tufatar da ni ba. Ya Ubangiji, ya za in tufatar da kai alhalin kai ne ubangijin talikai? Ya ce a'a, bawa na wane ya nemi ka tufatar da shi baka tufatar da shi ba. Da ka tufatar da shi da ka samu sakamako a wajena. Ashe taimaka ma addinin Allah, taimaka ma bayan Allah shine ba Allah rance, kuma in ka je zaka samu sakamakon a wajen Allah. To man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, kyakkyawar rance, duk wanda ya ba Allah rance zai je ya samu a lahira. Allah kuma zai ninninka masa ninke-ninke da yawa. Allah ya faɗi nau'in ninkin a wani guri, masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka duk abin da ka ciyar ko mun kankanta shi, Allah zai ninka ma abin ninke ninke. Sai ka je lahira zaka ci jiyatsa, ina ma kai ma ka ninninka dan ninke ninken da Allah zai ma ya zamo yafi haka yawa. Fa yudha'ifu lahu adhafan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsut. A sani Allah subhanahu wataala shine yaqbidu rizqa kenan, yake damƙe arziki ya kuntata shi ga wanda ya so dan yayi mai jarrabawa ta hanyar hana shi. In kaga Allah ya hana mutum dukiya to jarraba shi zai ga zai ci jarrabawa. Ya san wannan jarrabawa shi za ta fi ta hanyar a hana shi kuɗin, sai mu gani in da imani zai ci jarrabawa sai ya zama bawa mai haƙuri, ba zai raki ba. Waye basudu, Allah kuma shi ke shimfiɗa arzikin ga wanda ya so, shi ma a jarraba shi, jarrabawa ce. Wanda aka hana, hanawa jarrabawa ce aka yi mai ta dalilin hanawai. Wanda aka ba, bashin da aka yi shi ma jarrabawa ce ta hanyar bashi. Saboda haka kuma duk wanda Allah ya ba haka ya ga dama, duk wanda Allah ya hana haka ya ga dama. Wanda Allah ya hana ba ya nuna bai san shi ba ne, wanda Allah ya ba ba ya nuna ya fi san shi ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba mutum dukiya ba shi ke nuna Allah ya fi son shi ba, hanawa ba shi ke nuna Allah baya son sa ba. Manzo Allah da kanshi zai yi rabo ya ba wasu bai ba wasu ba, wa'inda bai ba din ba su shiga damuwa. Manzo Allah da ya fahimci haka ya ce kai, ku kwantar da hankalinku, da yawa zan ɗauki wata dukiya in bawa wani in hana wani, amma wallahi wanda na hana din ya fi soyuwa gare ni fiye da wanda na ba. Sai dai wanda na ba din kawai na bashi ne dan wata maslaha. To saboda haka dan Allah ya ba mutum tarin dukiya ba ya nuna wai ya fi kowa imani da tsoron Allah ba. Dan Allah ya hana mutum ko ya ta addu'a ya ta roƙo Allah bai bashi ba, ba ya nuna yana da matsala da Allah ba ne. An gane ko? Allah ne haka ya so, yana ba da arziki ga wanda ya so kuma ya takura arzikin ga wanda ya so. Wanda ya ga dama ya bashi jarabawa ce, wanda ya ga dama ya hana shi jarabawa ce. Abinda ake so in Allah ya jarraba ka ta fuska hana ka dukiya ko rashin lafiya ko wata musiba, to so ake ka zama irin Annabi Ayyub alaihi salam. Allah ya jarraba shi ta hanyar rashin kuɗi da rashin lafiya da tafiyar da 'ya'yansa da tafiyar da dukiyarsa. Amma ƙarshe mai Allah ya ce? Inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai haƙuri. Ashe in Allah ya jarraba ka ta hanyar hana ka, so yake ka zama abdan sabiran, bawa mai haƙuri. Idan kuma Allah ya tara ma dukiyar da an yi baki za ka yanka rago, ka yanka kaji, ga motoci, ga manyan gidaje, to wannan kuma so ake ka zama irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma Allah ya bashi dukiya, baki na zuwa nan da nan an ja fa malabisa an ja abi izin hanis. Ba a daɗe ba daga zuwan bakin kawai bai daɗe ba sai gashi ya zo da raƙumi wanda yake kyafaffe, ma wato ɗan maraƙi ijin, sai gashi da ɗan maraƙi.
Ɗan sa kenan wanda aka kyafe shi aka gyara da nama ya kawo, kaga mawadaci ne kenan. To tunda yana da wadata, shi kuma sai zama abdan shakira. Shi yasa duk inda Allah ya kira shi yakan danganta shi da cewa shi kuma bawa ne mai godiya, kamar yadda Annabi Ayuba ake ce mai mai haƙuri, shi kuma zaka ji Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, shakiran li an'umihi. Allah ya mai ni'ima, ya ba shi dukiya da lafiya da 'ya'ya, irin su Annabi Isma'il, irin su Annabi Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, 'ya'ya da jikoki annabawan Allah, wa kullun ja'alna nabiyya. To Allah ya bashi, to ya zama mai godiya ga Allah. To in Allah ya baka ka gode mai, in ya hana ka ka yi haƙuri. Wannan shine kashi jarabawa. Wallahu yaqbidu wa yabsudu wa ilaihi turja'un. Kuma duk in an gama abin da za a yi, wajen Allah za a mai da ku. Wanda Allah ya hana shi ya yi haƙuri, ya zama bawa mai haƙuri, Allah ya sani zai koma wajen Allah ya bashi sakamako. Wanda Allah ya hana shi bai zama bawa mai haƙuri ba, ya zama bawa mai raki, kamar yadda malam ke faɗi, ka san wani Allah ya jarraba shi da rashi, to in ba sa abu har imanin shi sai ya yi ɓari. Wannan lokacin sallah, wannan bakin talauci, sallah ma mai mutum zai yi? Kai dai ba ka rako mutane ba ne. Kai, a wannan duniyar malam, wasu dai kawai dai amin dai rako wasu ne. To kaga wannan in aka matsa nan gaba ba a san me zai ce ba ko? Kila sai ya yi irin ta wani kuturu da ake ba da labari ko? Kuturu ya tai bara, ya dawo sai ya samu ɗakinsa ya rushe. Da an yi ruwa ɗakin ya rushe bayan la'asar can gab da magariba, sai ya ɗau buta zai alwala. Ya ɗau buta zai alwala, sai ya kalli sama, sai ji falau falau ana walƙiya, ga cida nan ta taso, tsawa za a ƙara yin wani ruwa. Da dai walƙiyar nan ta haska shi, da ya ce ni ne Sani Kuturu, haska ni da kyau, sallan ma na fasa. Eh, haska ni da kyau, sallan ma na fasa. To kaga wannan ma'ana, kaga wannan Allah ya jarraba shi ta fuska hana shi, amma ya zama bai zama bawa mai haƙuri ba, bai zama bawa, bai ci jarrabawa ba. Da talaucin nashi da kutuntun nashi, wannan in Allah ya ga dama sai ya jefa shi wuta tare da talaucin. Saboda haka talauci bai hana mutum ya shiga aljanna. In mutum Allah ya ba shi talaucin, ya haƙuri, ya gode ma Allah. Kai ji dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi da kanshi, Allah ya ce in yana so duwatsun Maka gaba ɗaya a maida mai shi zinari, kuɗi, ya ɗiba ya abin da zai yi da su. Annabi sallama me ya ce? Warawadathu jibalu shummu, ko in ji Busiri, warawadathu jibalu shummu min zahabin an nafsi fa araha ayyama shamami. Manya manyan duwatsu sun nemi zama zinari na annabi ya ɗiba ya abin da zai da su. Sai annabi ya musu kallon hadarin kaji, ya ce a'a. Ka san me annabi ya ce da aka ce mai haka? Sai ya ce Allahumma ahini miskina wahshurni miskinan, Allahumma ahini miskinan wa tawaffani miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni miskini, yau in samu in ci, gobe in kwana da yunwa, ka kashe ni ina miskini, ka tada ni ranar alkiyama tare da miskinai. Shi yasa aljanna mafi yawancin wanda za su shige ta miskinai ne da fakirai. Mafi yawancin manyan masu kuɗi masu kangare ma Allah suna wuta. An gane ko? To idan Allah ya jarabce ka kai haƙuri, to za ka shiga cikin bayan Allah masu haƙuri, wanda ranar alkiyama inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, za ka samu sakamakon Allah. Idan kuma Allah ya baka dukiyar, shi ma ɗayan biyu ne, kamar yadda za a samu mai haƙuri, za a samu mai raki, to haka kuma Allah ya ba mutum dukiya, za a samu mai godiyar Allah ɗin. Ta hanyar godiyar Allah ba shi ne ta na gode a'a, dukiyar da Allah ya baka ta ina kake kashe ta? Kana badawa wajen aikin Allah, gina masallaci, gina makaranta, taimakon masallata, taimakon marayu. A ina kake kashe? Taimakon iyalinka, ƴan uwanka. To wannan ka gode ma Allah kenan. Ka sa sutura, ka sa riga, kai sallah, kai azumi, kai komai, ka gode ma Allah kenan. Amma sai zama Allah ya baka dukiyar, a kuma sai da gidan giya ne, neman mata ne, liwaɗi ne, harkokin banza ne, shaye-shaye ne, shaƙe-shaƙe ne, ƙulla wancan makirci, ƙulla wancan, a kashe, a take, a sha jini, a ci naman mutum. Wannan ka gode ma Allah? A abu ka gode ma Allah ba. Wannan Allah ya baka dukiya, amma ka zama abdan kafiran kenan, ka zama bawa mai butulce ma ni'imar Allah, ka zama kamar irin Yahudawa kenan. Allah ya kawo musu mannu wassalwa, kayan su ba su datti, an yi wannan, an tseratar da su daga Fir'auna, duk an gama, amma kuma sun zo suna butulce ma Allah, suna magana bautar dan maraki, suna magana, duk sun koma kafirce ma Allah.
To godiyar Allah shine ka tsaya ka bauta ma Allah, ka yi abin da ya dace da wannan dukiyar. Saboda manzo Allah ya ce ranar alkiyama cikin abubuwan da za a tambayi bawa akwai an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu. Za a tambaye shi game da dukiyarsa, ta ina ya same ta, to kuma a ina ya kashe ta. Har ba wai iya samun dukiya ba, har bayan da ka kashe ta sai an tambaye ka ta ina ka kashe ta. Gidan giya ne, gidan karuwai ne, caca ne, ko ku ka kashe a masallaci, a makaranta, a gurin da ya dace, duk sai an tambaye ka a lahira. Wanda ka to kaji, wallahu ya qabidu wa yabsut. Kowa ya samu ran shi. In Allah ya hana ka, ba wai yana kin ka ba ne, haka ya ga dama jaraba kai, sai ka ƙoƙari ka jarabawa. In Allah ya baka, ba wai ya hisan ka ba ne, jaraba kai, sai ka ƙoƙari ka ci jarabawa. Domin duk in kun gama da mai shi din da mara shi din, wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ne za a mai da ku. Menene ma'anar cewa za a mai da ku? Zai yi sakamako, za a yi hisabi. In ka yadda za a mai da kai wajen Allah, to kaga kenan ka yadda za a yi hisabi. Me yasa kafirai ba su yadda? Allah ya ce innahum kanu la yarjuna hisaba, saboda su ba su yadda za su koma wajen Allah ba. Su suna ganin in an mutu an mutu kenan. To inda sun yadda in an mutu za a tashi, to da za su yadda da hisabi su yi aikin kirki. To ku da kuka yadda din, Allah ya ce wa ilaihi, har ma wanda ba su yadda ba, wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ne baki ɗaya za a mai da ku, kuma kowa zai girbi abin da ya riga ya shuka shi a duniya. Allah ya sa mu shuka alkhairi dan mu girbi alkhairi a ranar lahira.
Amin.
Ya lokaci? To insha Allah in akwai tambaya sai mu amsa gobe, sai mu tashi akan shi kuma kissan wato almala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. So kuma isqalu nabiyyin lahum aslana malikan nuqatil fi sabilillah, duka dai maganan yaki din ne. Tun daga alamtar alladhina kharaju min diyarihim din shimfiɗa ce kan maganan yaki din. Kaji sai aka fara waqatiluhum. To Allah zai ba da labarin kissar wato bani mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa isqalu nabiyyin lahum aslama la malikan nuqatil fi sabilillah. To za a ji kissan mutanen annabi, su ne mutanen Annabi Shamwil ko Annabi Shamun da ana faɗa. Za a ji abin da ya faru, suka nemi Allah ya tada musu da wani sarki wanda zai jagorance su je su yaƙi rundunar Jaluta wanda ya zalunce su da sauransu, shi kafiri ne. Za a ji abin da ya faru. Suka sami Annabi Dawud, suka ba Annabi Dawud ba kai, Annabi Shamwil ya yi addu'a akan Allah ya tada wannan sarkin. Allah ya aiko cewa to ga sarkin na an tada muku, shine Daluta. Dan a lokacin annabi daban, sarki daban. Saboda haka shi annabin ya yi addu'a Allah ya tada sarkin, da kuma Allah ya ce ya tada Daluta, kuma sai suka yi jayayya, haba wa Daluta kuma ina. To duk dai za mu ji a gobe kissa abin da ya faru tiryan tiryan har zuwa inda aka je aka kashe Jalutan, wanda shi Annabi Dawud alaihi salam a lokacin Allah bai bashi ma annabcin ba, yana cikin tawagan shi Daluta din aka tafi wajen wannan yaƙin, wanda shine ya samu nasarar kashe shi wannan Jalut din. In Allah ya kai mu gobe duk za mu ji wannan kissa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. In akwai tambaya sai mu amsa in wadda aka sani ce. To salati 10 ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل على محمد. الحمد لله.